Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Da yiwuwar manya-manyan jaruman masana'antar Kannywood sun shirya tsab wajen ganin cewa sun tunkari gwamnatin Tinubu ta yadda suke ƙoƙarin gaya mai gaskiya komai ɗacinta, yayin da aka ƙara kira a wancan lokaci wajen ganin cewa jaruman masana'antar Kannywood suna da ruwa da tsaki a dangane da irin shugabannin da muke zaɓa na yau da kullum, a dangane da yanayin tunanin ganin cewa za su yi mana adalci a ƙasar mu ta Najeriya wajen ganin cewa mun ci gaba, haka zalika talakawa sun samu abubuwan yi, haka zalika sun fi ƙarfin abin da za su ci. Lalle babu shakka, a daidai lokacin da muke wannan tunanin muke ganin cewa jaruman masana'antar Kannywood suna da hannu ta yanayin yadda muke zaɓar mutanen da muke ganin cewa kamar su ne suka dace da mu, ta yadda su ma jaruman masana'antar Kannywood ɗin suke tallata mana su idan dai lokacin zaɓe ya zo akan cewa wane za ku zaɓa, wane shine wanda zai gudanar muku da adalci. Mu kuma a gaggauce a magauce idan ma'arifi za mu tafi mu zaɓi wanan wajen ganin cewa ai shine nan wanda zai gudanar mana da adalci a ƙasar mu, ta yadda wane ya gaya mun kuma wane masoyina ne ba zai sa in zaɓi abin da yake ba shi kenan ba. Lalle babu shakka irin waɗannan tunane-tunanen su ne nan suka yi ta yawo a zuciyoyin talakawa lokacin da suka zo suka shiga wani hali tsaka mai wuya, ta yadda suka rasa mafita kuma suka rasa makama, sai suka haɗu abin da jaruman Kannywood, yadda yanzu haka muka hango wani sabon al'amari. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa don jin menene takamaimai abin da yake faruwa, menene shirin 'yan Kannywood akan abubuwan da suke faruwa. Hakika na sani kun sani cewa dukkanin wani wanda yake a ƙasa Najeriya cewar ƙasa Najeriya ta faɗa cikin wani hali, cikin wani yanayi na alshini na kuma tsaka mai wuya, wanda sai dai fatan Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kawo mana mafita. Duba da yanayin yadda yanzu haka aka rasa madafa kuma aka rasa madogara a dangane da yanayin yadda ake tafi da mulki, a dangane da yanayin yadda ake tafi da mulkin Najeriya kenan. Wajen ganin cewa ai jaruman masana'antar Kannywood su ma suna da hannu, haka zalika suna da ruwa da tsaki. Yayin da talakawa suka gama wannan tunanin, sai suka ga ai ya dace a ce an koma an ci gaba da kiraye-kiraye akan waɗanda suke da ƙarfi a social media, waɗanda kuma suke su 'yan social media ɗin ne, haka zalika kuma 'yan fim ne, wanda ake ganin idan dai har aka bi ta ɓangaren su to lalle za a samu maslaha akan halin da ake ciki. Wanda ake tunanin shin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ko sanin halin da talakawa suke ciki ne bai yi ba, ko kuma menene abin da yake faruwa? To ga ta hanyar da za mu bi mu magance wannan al'amari. Ta hanyar da suka bi muka zaɓe su, mu ma ta hanyar za mu bi mu nuna kukanmu kuma a share mana kukanmu in dai ana da niyya, ta hanyar amfani da waɗanda suke masu ƙarfi a social media da kuma jaruman masana'antar Kannywood, ta nan ne suka samu suka kai gaci. Mu ma dole mu riƙe waɗannan wuta ta yadda za su gaya wa shugabannin da muka zaɓa irin halin da muke ciki, wataƙila za mu iya samun maslaha a rayuwarmu. Amma idan dai har muka bar wannan abu ya ci gaba da tafiya a haka, to lalle fa za mu sha baƙar wahala. Dangane da wannan tunani ne mutane suka gama analysis suka gano cewa yana da kyau a ce an bi ta wannan hanyar. Nan take aka fara kira ga jaruman masana'antar Kannywood, ga dukkanin wani mai hannu da shuni a ɓangaren social media, wanda aka fara shiga ana tallata irin wahalhalun da talakawa suke sha, wanda kuma ya tabbata haka din ana shan wannan wahala, ba wai ba a sha ba. Wanda a daidai wannan lokaci yanzu haka muka hango jaruman masana'antar Kannywood suna ƙoƙari wajen ganin cewa sun sanar da gwamnati irin abin da ake ciki, halin da ake ciki, kuma sun daina goyon bayanta a dangane da irin wahalhalun da talakawa suke ciki. An daina rayuwar idan jifa ya wuce kan uwata ya faɗa kan uwar kowa, to dama haka ake so a kasance. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ka sa mu dace. Masu mu na yau da kullum, menene ra'ayinku?